أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan majalisi namu na tafsiri Alkur'ani mai girma. Yau 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1438, wanda ya daidai da 9 ga watan 6, shekara ta 2007. A jiya mun fara tafsirin Suratul Bayyina. Yau in Allah yadda za mu ƙara farawa daga farkonta, sai kuma mu ƙara satan Allah ya yadda. Me Allah yake cewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Bayyina sura ce da ta sauka a garin Madina, kuma tana da sunaye kusan guda biyar. Ana ce mata Suratul Bayyina, ana ce mata Suratul Balad, ana ce mata Suratul Qiyama, ana ce mata Suratu Albariya, ana kuma ce mata Suratu Lam Yakun, Suratu Lam Yakun. Kuma duka waɗannan kalmomi suna da dalilansu a cikin ayan, dalilin da yasa ake kiran sunan suran da su. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, waɗanda suka kafirce daga cikin ma'abota littafi ba su gushe ba, ba su kasance sun gushe ba har zuwa lokacin da gaskiya ta bayyana musu. Wannan aya tana da nau'i na sarƙaƙiya ta ɓangaren ma'ana, musamman an haɗa ta da ayoyi da za su zo a bayanta, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce ba su gushe ba, amma ba a faɗi abin da ba su gushe a kan shi ba. Shin ba su gushe a kan kafirci ba, ko ba su gushe a kan ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba su gushe a kan abin da suka kasance suna da sani a kan manzon Allah ba na sufofinsa da aka faɗa a cikin littattafansu? Allah subhanahu wata'ala kawai ya ce mun fakkina, wato ba su gushe ba akan me, to ba a faɗi wannan abun ba. Wannan ya sa malamai suka yi ta tattaunawa akan wani abu ne wannan abun wanda kafirai ba su gushe ba da mutanen littafi, ma'abota littafi ba su gushe akan shi ba, ba su gushe akan kafirci ba ne hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai da gaskiya ta bayyana musu. To idan ba su gushe akan wannan kafircin ba zuwa lokacin da gaskiya ta bayyana musu, to ya nuna kenan bayan gaskiyan ta zo sun yi imani gaba ɗayansu, wanda kuma ba haka ba ne. Akwai waɗanda suna sane, wato kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna sane da yanayinsa da kuma kafircinsu, kuma bayan annabin ya zo ba su gushe a cikin kafircin ba. Hatta ta'tiyahumul bayyina, me wannan jumla take nufi? Tana nufin wato bayan gaskiya ta zo wa mutanen littafi sun gushe kenan daga kan bata da suke yi, koko sun ci gaba.
Musamman lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, yake cewa ba su gushe suna rarrabuwan kai ba har lokacin da gaskiya ta zo musu. Wannan ke nuna cewa akwai wani nau'i na cin karo tsakanin ayan da ta gabata, saboda ayan da ta gabata tana cewa sun ba su gushe akan kafirci ba har zuwa lokacin da gaskiya ta zo musu. Kenan bayan gaskiya ta zo musu sun bar wannan kafircin. Sai kuma aya ta huɗu ta ce ai suna nan kansa a rarrabe har zuwa lokacin da gaskiya ta zo musu. Ibnu Atiyatu Salim, wato wanda ya karasa littafin Adwa'ul Bayan, ɗalibin Muhammad al-Amin ash-Shanqiti, da ya zo yana tattaunawa akan wannan ayan sai yake cewa, ya ce abin da yake a bayyane a cikin ayan nan ta farko shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ba su gushe ba akan kafirci, saboda lam yakun alladhina kafaru, saboda an ce musu alladhina kafaru, kenan ba su gushe akan kafirci ba hatta ta'tiyahumul bayyina, har zuwa lokacin da gaskiya ta zo musu. Bayan gaskiyan ta zo musu sai kuma suka ƙara faɗawa cikin ɓata, suka ci gaba da samun rarrabuwa a tsakaninsu duk da cewa gaskiyan ta zo musu. Ya ce wannan shine abin da ayan take magana. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suke cewa abin da ayan take magana shine ba su gushe suna ƙaryata manzon Allah ba, ba su kasance sun gushe suna masu ƙaryatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba har lokacin da shi annabin ya zo. Kuma bayan shi annabin ya zo, maimakon su daina ƙaryata shi sai suka ci gaba da wannan ƙaryatawa da suke masa. Wasu malaman kamar irin su Ibn Taymiyya sai suke cewa abinda ake nufi da munfakin ana nufin ba su kasance an ƙyale su ba, ai matrukin, wato ba a ƙyale kafirai ba saboda kafircinsu a ce to yanzu ku kafirai ne ba za a kawo muku wani addini ba ko kuma wani manzo na gaskiya, a ƙyale su akan wannan. Ba a ƙyale su ba sai da Allah subhanahu wataala ya turo musu annabi, duk da cewa suna kan kafirci, amma sai Allah bai ƙyale su akan wannan kafircin ba, sai ya turo musu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin ya kira su zuwa da gaskiya. Shine munfakin din, ai matrukin, wato ba a ƙyale su ba. Wannan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala, afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin. Shikenan kawai sai a daina tunatar da ku dan kun kasance mutane masu ƙetar haddi, saboda kafirai suna ganin kamar wato kasancewan kullun suna cikin kafirci, to ya kamata kawai Allah ya fushi da su ya ƙyale su. Sai Allah bai yi wannan fushin ba, bai kuma ƙyale su ba, duk da wannan kafircin da suke fama da shi sai aka aiko musu manzo bayan Annabi Musa da sauran annabawa da aka aiko musu, sai aka ƙara turo musu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda ya ƙara kiransu, a ƙara yanke musu uzuri saboda su yi imani. Wannan ma'ana ta ƙarshe ita ce ma'anan da da yawa daga cikin malamai suka ƙarfafa cikin ma'anonin ayan. Sai ya zama na cewa yana kama da faɗin Allah subhanahu wata'ala, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wato dan mutane sun kasance a cikin wani yanayi na imani, wannan bai nuna cewa Allah ba zai jarrabe su ba. Kamar kuma yadda in sun kasance a cikin wani yanayi na kafirci, har wayo Allah ba zai ƙyale su a cikin wannan yanayin ba, Allah zai turo musu manzo saboda ya ƙara kiransu, a ƙara tabbatar musu da hujja akan cewa Allah bai yi fushi da su ba, har yanzu dai ana kiransu akan su yi imani. Idan sun yi imani sai Allah subhanahu wataala ya karɓi imanin su ya yafe musu. Wannan shine ma'anan ayan a taƙaice kamar yadda malamai suka faɗa. Hatta ta'tiyahumul bayyina, ta'tiyahum wannan wato fi'ili ne da ke nufin abin da ke ci gaba, kamar fi'ilul mudari kenan, hatta ta'tiyahumul bayyina. Amma ma'ananta kamar yadda malamai suke cewa ai hatta atathumul bayyina, har sai lokacin da wato gaskiya ta bayyana musu, ta riga ta bayyana, ba wai za ta zo ba ne nan gaba, a'a ta riga ta zo, saboda an riga an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, manzo daga Allah subhanahu wataala, yatlu yana karanta wasu takaddu wanda suke ababen tsarki ko kuma wanda suke masu tsarki, yatlu suhufan mutahhara, sai ya zama rasulun badalun ne min albayyina.
Albayyana a nan ana nufin annabi, sai aka ƙara bayyana shi aka ce rasulun marfu' alal badaliyya, wato annabi Muhammad shine albayyana, shine wannan hasken da ya bayyana musu. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato haske, ya kasance hujja ga mutanen da suka gabata na daga Yahudawa da Nasara, saboda sun kasance suna sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Kafirai musamman ma'abota littafi sun kasance duk lokacin da suka yi saɓani da su da mushrikai mutanen Makka, sai su rinka cewa akwai wata rana Allah subhanahu wata'ala zai turo wani manzo, idan ya turo shi za mu yi imani da shi sai mu yaƙe ku tare da shi gaba ɗaya. Wannan shine wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kullum fatan Yahudawa Allah ya kai mu lokacin da manzo zai zo za mu yi imani da shi mu yaƙe ku ku masu bauta ma gumaka. Kullum haka suke faɗa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, bayan abin da suka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai kuma suka kafirce masa, sai ba su yi imani da shi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayoyi guda biyu suna nuna mana munin aƙida da wato baƙin ciki da Yahudawa suke da shi a cikin zukatansu akan manzon Allah da kuma musulunci. Tsawon lokaci Allah subhanahu wataala ya faɗa musu a cikin littattafansu akan cewa akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa musu abubuwa da dama na shari'o'i nasu wanda ya keɓance su, amma sai suka caccanza abubuwan duk da ke cikin waɗannan littattafai nasu saboda san rai da suke da shi, wanda hakan ya sa su ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Daga cikin abubuwan da suka ɓoye suka canja akwai shi kan shi sifan manzon Allah ɗin. An faɗa musu sifan shi a cikin Attaura, sun san manzon Allah, sun san lokacin da za a haife shi, sun san a wani gari zai taso, amma duk da haka sai suka kasance suna ɓoye wannan wato ilimi da suke da shi. Haka Yahudawa ba su ƙyale littafinsu ba wurin canje-canjen da suka yi ta yi a ciki, har sai da suka canza ɗaiɗaikun hukunce-hukunce da suke cikin littattafansu. Domin ya zo a cikin hadisin Bukhari, wata rana Abdullahi bin Salam yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Yahudawa suka zo wurin manzon Allah suna neman ya musu shari'a. Wasu mutane ne guda biyu a wannan lokacin sun yi zina, suka zo wurin manzon Allah suka ce ya yi musu hukunci da hukuncin Alkur'ani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa zan muku hukunci da abin da ke cikin littafinku na Attaura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukan masa da ayoyi yana cewa qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da Attaura a buɗe ciki a karanta a duba a gani idan babu hukuncin mazinaci a ciki. Da aka zo da Attaura sai aka buɗe. Abdullahi bin Salam yana gefe yana zaune. Ɗaya daga cikin Yahudawan sai ya fara karanta littafin Attaura. Ana cikin karantawa da aka zo daidai kan ayan da ta yi magana akan zina, sai wannan bai Yahudan sai ya sa hannun shi sai ya rufe. Shi kuma manzon Allah kamar yadda Alkur'ani ya faɗa mana bai kasance yana karatu ba, kuma bai kasance ya san baki ba, saboda cikakkiyar mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya bashi. Gashi ya zo da littafi gagar koyo, amma shi bai kasance ya iya karatu ballan tana a ce karantowa ya daga wani littafi ba, kuma bai kasance yana rubutu ba ballantana a ce kwafowa yayi daga wani littafi ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik, baka kasance kana karantawa ba kuma baka kasance kana rubutu ba. Saboda haka sai wannan bai yahude sai ya rufe wannan aya da take magana akan abin da ya shafi jefe mazinaci. Ana zuwa wannan wurin sai ya rufe. Sai Abdullahi bin Salam sai yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara karantawa, ya ƙara komawa baya ya karanto ayoyin da yake karantowa kuma kai ya rufe komi. Da ya ƙara ɗaga hannun shi ya karanta, sai ga aya da take magana akan wato jifan mazinaci ko jefa mazinaci ga ta nan ƙwarara a cikin Attaura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni ya ce aje a jefe shi. A lokacin ba su da yanda za su yi, ba su isa su Musa ba, saboda ba Ƙur'ani aka ɗauko ba, cikin Attaura ɗin aka buɗe aka gano wannan hukuncin. Wannan hadisin ingantacce ne, yana cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sun kasance mutane masu ƙarya, masu canja addinin Allah subhanahu wata'ala.
To a nan wurin sai Allah yake ƙara ba da labarin cewa daga cikin abubuwan da suka ɓoye, sun ɓoye magana akan manzon Allah. Shi yasa aka sa manzon Allah a nan albayyina, wato shine gaskiyan da suka ɓoye. Rasulun min Allahi, manzo daga Allah subhanahu wa ta'ala, yatlu suhufan mutahhara, yana karanta waɗansu takardu tsarkakakku, fiha kutubun qayyima, a cikin waɗannan takardu akwai kuma wasu rubuce-rubuce wanda suke miƙaƙƙu bayyanannu wanda babu karkata a cikinsu, shine fiha kutubun qayyima. Malamai sun tattauna akan me ake nufi da kutubun a nan. Kutub jam'u kitab, shin ana nufin a cikin Alkur'ani akwai littattafai ne miƙaƙƙu bayyanannu, ko ana nufin alkutub a nan almaktub, wato akwai wasu rubutattun al'amura? Wannan yana daga cikin amsoshi guda biyu da malamai suka kawo. Imam al-Qurtubi yake cewa abin da ake nufi da al-kutub a nan ana nufin al-ahkam, fiha kutubun qayyima, wato a cikin Alqur'ani akwai hukunce-hukunce wanda suke wato qayyima, masu kima da daraja. Aka tambaye shi wato menene dalilin da yasa al-kutub a nan wurin suka zo da ma'anan al-ahkam? Yake cewa ya zo a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ko kuma kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, wato Allah subhanahu wataala ya hukunta akan ku, shine kutiba alaikumus siyam, ko kuma kataballahu la'aghlibanna, ai Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta a cikin Alkur'ani cewa zai taimaki annabinsa, shine kutiba kenan, kutiba alaikum siyam, wato Allah ya hukunta. Saboda haka a nan wurin zaka iya cewa fiha kutubun qayyima, a cikin Alkur'ani akwai wasu littattafai masu daraja masu kima. Menene dalili akan wannan? Shine Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin Suratul A'la, yana cewa inna hadha lafi suhufil ula. Bayan an karanto Suratul A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha lafi suhufil ula. Wato wannan yana daga cikin abin da ke cikin littattafan farko, wanda ke nuna cewa Alkur'ani ya ƙunshi abubuwan da yake cikin littattafan da, kuma ya ƙunshi ƙari akan haka. Da irin faɗin Allah subhanahu wata'ala, wallazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, sun kasance suna karanta abin da ya shafi Alkur'ani cikakken karantawansa. Wasu malamai suke cewa ana nufin cikakken karantawansa kamar yadda suka kasance suna karanta wato hukunce-hukuncen littattafansu da ya gabata. Haka kuma laqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinatin wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum, wato mun saukan muku da ayoyi bayyanannu da kuma misalai na daga abubuwan da suka gabata, wanda ke nuna Alkur'ani ya haɗa wasu abubuwa da suka zo a farko kuma ya haɗa abubuwa da suka zo daga baya. Daga ciki akwai nazzala alaikal kitab bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil, a farkon Suratu Ali Imran, alif lam mim tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan, alif lam mim, farkon Suratu Ali Imran. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, wato an saukan maka da Alqur'ani littafi wanda yake gasgata abin da ke kafin shi. Saboda haka Alqur'ani ya ƙunshi abubuwa da yawa na daga cikin abubuwan da wato littattafai suka kunsa wanda suka gabata. Shine rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Kenan zaka iya cewa kutubun qayyima wato abubuwan da littattafan da suka gabata suka kunsa, saboda ya zo a cikin asar cewa daga Suratul Baqara zuwa Suratul A'raf, wato wannan surori guda shida ko bakwai na Alkur'ani su ne suka ƙunshi gaba ɗaya abubuwan da suka gabata na littattafai da suka gabata. Sauran abin da ya rage na Alkur'ani duka wannan ƙari ne, shine wa muhaiminan alaihi, wato Qur'ani ya ƙunshi abubuwa da ya gabata na littattafai.
Fiha kutubun qayyima, ko kuma ka ce fiha kutubun qayyima, wato fiha maktubatun qayyima. A cikin Alkur'ani akwai rubutattun abubuwa masu kima da daraja, kuma wannan abu ne wanda yake a bayyane. Ko kuma fiha kutubun qayyima, fiha ahkamun qayyima, a cikin Alkur'ani akwai hukunce-hukunce wanda suke da kima ƙwarai da gaske. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Waɗanda suka kasance wato masu littafi ba su rarrabu ba, wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, ba su rarrabu ba gida gida, mazhaba mazhaba, sai bayan gaskiya ta zo musu. Wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, wannan kuma sai ya zama dalili na ƙara ɓacewan Yahudawa da abin da ya shafi Nasara, sai suka ƙara samun saɓani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aya ta farko Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ahlul kitab da almushrikun, ya sa musu suna alladhina kafaru, lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitab wal mushrikin. A wannan ayan wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba ba a kawo wal mushrikin ba, sai aka yi magana kawai akan waɗanda aka ba littafi. Malamai suka ce menene bambanci tsakanin ahlul kitab da mushrikun? Menene bambanci? Suke cewa tsakanin ahlul kitab da almushrikun akwai wani abu da ya haɗa su, akwai kuma wani abu da ya raba su. Dukkansu kafirci ya haɗa su, dukkansu kafirai ne, ba wanda ya imani da Allah. Amma bambanci tsakanin almushrik da ahlul kitab shine shi mushriki ya kasance mai bautan gumaka ne, shi bai yadda da Allah ba, bai yadda da wani littafi na sama ba, gumaka suke ainihin bauta mawa. Kuma daga cikin abubuwan da ba su gamsu da shi ba shine ba su gamsu cewa ana mutuwa a dawo ba, ba su gamsu cewa akwai ranar tashin alkiyama ba, ba su gamsu cewa akwai wani mutumi a duniya wanda Allah zai sabko da shi ba, ko kuma Allah zai turo shi a matsayin manzo ko annabi. Duka waɗannan wanda yake da siffan mushrik duk bai yadda da wannan ba. Amma ahlul kitab su kuma sun yadda da waɗannan abubuwa, sun yadda cewa akwai ranar tashin alkiyama, sun yadda cewa in an mutu ana dawowa, sun yadda cewa akwai manzanni, sun yadda cewa akwai aljanna, sun yadda cewa akwai wuta. Wannan shine bambanci tsakanin mushriki da ahlul kitab. Da wannan bambancin sai Allah subhanahu wata'ala ya keɓance wannan da wasu hukunce-hukunce, ya keɓance su da su da wancan. Idan ka ɗauki ahlul kitab, daga cikin hukunce-hukuncen da aka bambanta su da mushrikai shine na farko, ana cin yankansu. Idan suka yi yanka a lokacin da suke murna na addinin su, ya halatta ka ci wannan yanka. Haka kuma har wa yau an halatta a auri matansu. Amma su waɗanda suke mushrikai, mutanen da suke bauta ma gumaka da masu bauta ma shanu da sauransu, irin waɗannan mutanen su bai halatta ka ci abin da suka yanka ba. Haka bai halatta ka auri matansu ba. Abubuwa da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya keɓe. Shi yasa a cikin Alkur'ani yake cewa wala tumsiku bi'isamil kawafir, kada ku sake ku riƙe mata waɗanda suke ƙarƙashin kafirai, ku aure su a matsayin matan ku sai in sun rabu da su. Haka kuma wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, shi ma bai halatta ka aura ba. Amma ahlul kitab, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. Ya halatta a ci abincinsu da yankansu, kuma ya halatta a auri matansu. So amma dai kuma akwai wata matsala guda ɗaya wanda har sahabbai sun samu saɓani a kanta, shine ma'anar shirka. Abinda ake ce ma shirka, shirka shine wato haɗa Allah da wani, mutum yana bauta ma wani a maimakon Allah. Da ahlul kitab da almushrikun duka sun haɗa akan wannan. Ahlul kitab na Yahudawa da Nasara, Nasara sun ɗauki Isa a matsayin ɗan Allah, wannan babu shirkan da ya wuce wannan. Su kuma Yahudawa sun ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, su kuma sun ce Uzairu ɗan Allah ne. To duka wannan sunan shi shirka, saboda a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa subhanahu amma yushrikun. Idan ka karanto ayan, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Sai Allah ya hada su gaba ɗaya ya ce waɗannan sun yi shirka, saboda wanda ya ce Allah yana da ɗa, babu shakka shi ma ya hada Allah da wani. To amma Me yasa su waɗancan aka ce su ne mushrikai, aka sa musu suna al-mushrikun, waɗannan kuma aka sa musu suna ahlul kitab? Shine bambance-bambancen da na kawo a baya wanda malamai suka kawo akan cewa wannan suna da shirka, amma suna da wani abu wanda suka ɗanyi wanda yake wato bai kai munin na wancan ba. Sun yadda akwai mutuwa, sun yadda akwai tashi, sun yadda da mala'iku, sun yadda cewa akwai wato aljanna, akwai wuta, akwai hisabi. Da wannan sai Allah ya sauƙaƙa musu hukunce-hukunce, ba a haɗa su da waɗancan ba. Shi yasa Abdullahi dan Umar aka rawaito daga gare shi yana cewa shi a wurin shi bai halatta ka auri mace ta Ahlul kitabi ba, bai halatta musulmi ya aure macen Ahlul kitabi ba. Aka ce masa, ba ka ganin abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa akan cewa ya halatta a auri matansu? Yake cewa shi bai san shirkan da ya wuce ka ce Allah yana da ɗa ba, bai san shirkan da ya wuce ka ce Allah subhanahu wataala yana da ɗa ba. Saboda haka a wurin Abdullahi dan Umar yana ganin cewa babu bambanci da matan mutanen Makka masu shirka, masu bauta ma gumaka, da matan Yahudawa da matan Nasara, yana ganin duk abu ɗaya ne, saboda bai ganin akwai shirkan da ya wuce ka ce Allah yana da ɗa. To amma Allah subhanahu wataala ya keɓance su, duk da cewa shirka suke yi, to amma an halatta a aure matansu da sauransu. Wannan yasa galibin sahabbai suka tafi akan cewa akwai bambanci tsakanin shirkan da kafirai suke yi da kuma shirkan da ma'abota bautan gumaka da ma'abota bautan shanu suke. Akwai bambanci, saboda waɗannan su ba su yarda da kaumi ba na daga al'amarin ranar tashi alkiyama, waɗannan kuma sun yarda da wani abu. Da wannan ne yasa idan aka sami wato banasare mai adalci, ka zo kai mai nasiha, ka karanto mai abubuwan da Alkur'ani ya faɗa akan mahaifiyar Annabi Isa, ka karanto mai abubuwan da Alkur'ani ya faɗa akan abin da ya shafi shi kanshi Annabi Isan, sai ka ga ya fashe da kuka, ya yi imani da Allah, kamar yadda ya faru da Annajashi. Bayan an tura sahabbai sun je wurin shi a ƙasan Habasha a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Amru ibn al-As da irin su Ja'far ibn Abdul Muttalib. Bayan wato Amru ya musulunta, sun je sun tattauna da Nasara, suka karanta musu suratu Maryam da abin da Alkur'ani ya faɗa akan wato mahaifiyan Annabi Maryam, mahaifiyan Annabi Isa, akan cewa ba taɓa zina ba, kuma Allah ne ya bata wannan ɗa ba tare da miji ba, kuma ita mace ce wanda take kamammiya, kaza da kaza. Duka aka karanto musu abin da wato Allah subhanahu wataala ya faɗa akan Maryam, sai suka yi imani. Najashi ya yi imani. Shi yasa bayan ya mutu, manzon Allah ya tashi ya yi masa sallah. Daga nan aka samu salatul ghaib, wato ai mutum sallah baya nan amma kuma ya mutu a can wata ƙasa, amma saboda imanin shi da cewa musulmi ne, sai ai masa sallah ko da ko ba a kawo gawan shi wato gaban limami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai wannan sallan saboda ayoyi sun sauka a cikin Alkur'ani suna bayanin cewa yayi imani. Shine latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq. Allah yake cewa idan aka karanta musu abin da aka saukar akan annabi, sai kaga sun fashe da kuka, idanunsu suna ta zubar da hawaye. To wannan shine abin da ya faru da Najashi. Kuma har yanzu idan aka samu masu adalci cikin waɗanda suke wato nasara masu asalin imani da littafin da Allah ya turo musu, idan aka yi musu bayanai akan Adam Musa, za ka ga jikinsu yana mutuwa kuma suna dabda su karɓi imani. Wasu daga cikinsu kuma sai ga masu musulunta saboda waɗannan gaskiya da wannan abubuwa da suka ji. Saɓanin wanda ke bautan gumaka da wanda ke bautan shanu, za ka daɗe kana ƙoƙarin ka gamsar da shi, ba zai iya gamsuwa ba, saboda shi bai yadda da wani littafi a sama ba, bai yadda da wani abu ba. Allah ya sa mu dace. Shine rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba a umurce su ba illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, ba umurce su ba face su bauta ma Allah suna masu wato tsarkake shi a wurin ibada, hunafa'a suna masu miƙa wuya, wa yuqimus salata kuma suna tsaida sallah, wa yu'tu zakka kuma su ba da zakka. Allah ya ce wannan shine abin da aka yi musu umarni da su yi. Malaman tafsiri suke tambaya a nan wurin, suke cewa wa ma umiru, an umurce su ko kuma ba a umurce su ba sai da waɗannan ayyukan? Ana nufin ba a umurce su a cikin Alkur'ani ba sai su yi wannan ayyukan, ko ba a umurce su a cikin littattafansu ba sai dai su yi wannan ayyuka?
Wasu malaman tafsiri suka ce wa ma umiru, ai ba a umurce su a cikin littattafansu ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, sai dai su bauta ma Allah suna masu tsarkake shi da addini. Idan kuma ka je cikin littattafansu zaka ga ba wani abu da aka umurce su din sai wannan, shine faɗin Allah subhanahu wata'ala: rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wato an aiko manzanni ne domin su kasance masu bushara da kuma gargaɗi akan abauta ma Allah subhanahu wata'ala. Shine abinda wato littattafan da suka gabata suka kunsa. Dukkan littattafan da suka gabata suna magana ne akan abauta ma Allah subhanahu wata'ala. Shine wa iyaya fattaqun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun wa la talbisu al-haqqa bil batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Wannan ana magana da Yahudawa ne. Allah subhanahu wataala yake faɗa musu wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Kaga a cikin littafin su kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce wa ma umiru, ba umurce su a cikin wannan alqur'ani ba, illa liya'budullah, face su bauta ma Allah mukhlisina lahu din hunafa'a, su miƙa wuya. Malamai suka ce ana nufin alhanif shine wanda ya miƙa wuya, ya yakice duk wani abu wanda ake bauta mawa ko ma bayan Allah, ya miƙar da wuyansa akan Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine hanif. Wasu malamai suka ce a'a, hunafa'a wato ana nufin su yi koyi da Annabi Ibrahim, saboda a ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani an siffanta Annabi Ibrahim a matsayin hanifan. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Shine hunafa'a, wato su yi imani da abin da Annabi Ibrahim ya yi imani da shi. Kuma malaman suka ce abin da yasa aka ce hunafa'a anan ana nufin wato ku koyi da Annabi Ibrahim, ya ce saboda gaba ɗaya mutanen addinai wanda suka zo bayan Annabi Ibrahim ba su samu saɓani akan Annabi Ibrahim mutumin kirki ba ne, ba su samu saɓani akan wato ai imani da addinin Annabi Ibrahim ba. Duka wato da Yahudawa da Nasara da sauransu sun yadda da Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah yake buga musu misali, yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahim da kuka ce kun yadda da shi, shi bai kasance ba Nasare ba, bai kuma kasance ba Yahude ba, saboda duka almilal bayan Annabi Ibrahim sun yadda cewa Annabi Ibrahim akan ingantaccen hanya yake. Shi yasa aka ce hunafa'a anan ana nufin wato Annabi Ibrahim, ku kasance masu yin koyi da Annabi Ibrahim, saboda shine hanifan, shine wanda Allah subhanahu wataala ya ba shaida akan yana kan miƙaƙƙiyan hanya. Wa yuqimus sala, kuma su tsayi da sallah, saboda ita sallah tana daga cikin ibadu wanda Allah subhanahu wataala ya umurci wato annabawan da suka gabata. Duk wani annabi ya zo da maganar sallah a cikin addininsa. Annabi Musa ya ce mu mutanensa wa aqimus sala wa bashiril mu'minin, ya ce musu ku tsaida sallah. Ya ce musu kuma wato Allah subhanahu wataala ya ce ya ma mutanensa bushara kuma ya sa su su tsaida sallah. Haka da Allah ya zo yana magana akan Annabi Isma'il, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Annabi Ibrahim Isma'il yana umurtar mutanensa da su kasance masu yin sallah kuma masu bada zakka. Wannan ke nuna cewa duka annabawa sun zo da abin da ya shafi sallah, sun zo da abin da ya shafi zakka. Ma'ana kamar wannan ayan tana so ta ce ya ku ahlal kitab, abin fa da wannan qur'anin yake so ku yi ba abu bane wanda ya saba ma littattafanku na baya, abu ne wanda akwai shi a cikin littattafanku, an ba ku umarni a cikin littattafanku ku yi. Saboda haka wannan qur'anin bai zo da sabon abu ba. Kamata yayi ku runguma wannan qur'ani ku yadda da shi, tunda bai saba ma littattafai da ainihin ya zo kafin ku ba, kafin wannan qur'ani ba. Shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zaka wa dhalika dinul qayyima. Kuma wannan shine addini wanda yake ingantacce, kuma shine addini wanda yake al-mustaqim. Allah subhanahu wataala ya siffanta addinin musulunci da wato miƙewa, kamar yadda wato Allah subhanahu wataala yake cewa munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihun. Wato Allah subhanahu wataala ya siffanta alqur'ani da cewa miƙaƙƙen abu ne wanda yake babu shakka akan haka. Haka kuma Allah subhanahu wataala yake cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim Dinan qiyaman, wato addini wanda yake miƙaƙƙe, dinan qayyiman millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wannan shine wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake ta al'umma miƙaƙƙiya. Wasu malamai suka ce ana ƙaddara kalman almillatul qayyima, wato dinul millatil qayyima, sai aka goge almausuf sai aka bar as-sifa. Wannan yana da yawa a cikin Alqur'ani, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ay lit-tariqati allati hiya aqwam, sai aka goge almausuf sai aka bar as-sifa. Kamar yadda Ibnu Malik yake cewa wa ma min al-man'uti wan na'ti uqil yajuzu hadfuhu wa fi an-na'ti yaqil. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitab.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Lallai waɗanda suka kafirce ma Allah min ahli alkitab, daga cikin ma'abota littafi, wal mushrikina, da waɗanda suke yin shirka, fi nari jahannama khalidina fiha, suna cikin wutan jahannama kuma za su tabbata a cikin wannan wuta. Ula'ika hum sharrul bariya, waɗannan su ne sharrin halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi a ban ƙasa. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Wannan ayan ma ta bambance har wa yau, ta kawo wawul ataf, ta bambance tsakanin ahlul kitab da al mushrikin. Kuma bambancin shine abin da ya gabata na cewa ahlul kitab sun yadda da wasu hukunce hukunce, al mushrikun kuma ba su yadda da wani wasu hukunce hukunce ba. To amma a ƙarshe gaba ɗayan su duk wanda bai yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, fi nari jahannama khalidina fiha, babu wanda ba zai shiga wutan jahannama ba kuma ba zai tabbata a ciki ba. Waɗannan ayoyi, wannan aya da sauran ire-irenta suke bambance tsakanin wato almurtakibul kabira, musulmi wanda ya kasance yana keta alfarman wasu manya-manyan laifuka wanda Allah ya haramta. Bambanci tsakanin shi da waɗanda suka kafirta shine su waɗanda suka kafirta na daga mutanen littafi da wato mushrikai za su tabbata a cikin wutan jahannama har abada, ba za su fito ba. Amma wanda yake mai aikata munanan laifuka, manya-manyan laifuka wanda Allah subhanahu wataala ya haramta, shi kuma zai shiga wutan jahannama gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta masa zai rayu a cikin wannan wuta, daga baya zai fito. Shi yasa a nan wurin aka takaita bayani akan ahlul kitabi wal mushrikin, ba a kawo ahlul kaba'ir ba, saboda ahlul kaba'ir duk da cewa su ma an musu alkawari na wutan jahannama, sai dai su ba sa tabbata a ciki, domin duk wanda ya mutu yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ko bai yi wani aiki a rayuwarsa ba, to watan wata rana zai iya fitowa daga cikin wuta da rahaman Allah subhanahu wataala. Shi yasa a nan aka ce innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ula'ika hum sharrul bariya. Waɗannan su ne sharrin abin da Allah subhanahu wataala ya halitta. Imamu Nafi yana karanta ula'ika hum sharrul bari'a tare da hamza, wato asalin kalmar akwai hamza a ciki, wato abin da Allah subhanahu wataala ya halitta, wato albara'a shine kirkira, abin da Allah ya kirkira a bayan ƙasa. Amma wato sauran malamai masu kira'at suna karanta shi albariya, ana goge hamza din sai a maida ta ya'un, sai a shigar da ya'un cikin ya'un, sai a sa shadda, shine sharrul bariya, wato ba tare da hamza ba, saboda ita hamza tana da wahala, tana da nauyi, kamar yadda Ibnu Barri yake cewa wal hamzu fi nutq bihi takallufu fasahaluhu taratan wa naqalu wa abdaluhu harfa maddin mahdha wa naqaluhu lisukuni rafda. Wato hamza tana da nauyi, so da yawa a cikin Alkur'ani sai a goge ta a sa wani harafi wanda yake mai sauƙi.
Kamar yadda ake cewa almu'minuna, sai ka ce almu'minuna a ruwayan Warshu. A nan kuma albari'a, sai a ce albariya. Albariya ana nufin duk wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, to babu wani sharri a duniya wanda ya wuce wato Ahlul kitabi da almushrikun. Wannan su ne mafi sharrin halitta. Sai malamai suke cewa to a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sani cewa Yahudawa da wanda ba su yi imani da annabi ba, masu bauta ma gumaka, an sani cewa suna daga cikin mafi sharrin halitta na Allah. To amma kafin su akwai irin su Fir'auna, wanda ya ce ana rabbukumul a'la, wanda ya ce shine ma Allah gaba ɗaya. Akwai irin su Karuna, akwai irin su wato Namarud da sauransu, manya-manyan kafirai da aka yi a tarihi. Ana nufin waɗannan mutane ahlul kitab sun fi waɗancan zama sharri ko me ake nufi? Sai wasu malamai suke cewa a'a, ana magana ne akan lokacin da ayan ta sauka zuwa yanzu, wato babu wani sharrin halitta a duniya kamar mushrikai da waɗanda suka kafirce da manzon Allah a wancan zamanin, amma banda wanda suka gabace su. Idan ana maganan duniya ne gaba ɗaya, to irin su Fir'auna babu wanda suka fi su zama wato mafi sharrin halitta a bayan ƙasa. Sai suka ce wannan ayan ana magana ne akan kawai zamanin annabi da kuma zamanin da ya zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suke cewa a'a, ayoyin suna magana ne akan kafiran duniya gaba ɗaya, tun daga zamanin annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Duk inda mutum yake ba zai wuce ya fada cikin ahlul kitab ba ko kuma ya fada cikin almushrikun. Saboda haka su ne sharrul bariya, su ne mafi sharrin halitta a duniya. Wato ayan tana magana ne akan kafiran duniya gaba ɗaya, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya. Innal ladhina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amilus salihat, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ula'ika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alkhairin halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a duniya, su ne mafi alherin halitta. Suka ce wannan aya a zahirinta ba ta magana kadai akan al'umman manzon Allah, tana magana akan duk wani wanda ya imani da Allah tun daga zamanin annabi Adam zuwa ƙarshen duniya. Duk wanda ya imani da Allah to su ne mafi alkhairin halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a bayan ƙasa. Sai kuma wasu malamai suke tambaya suka ce to menene bambanci tsakanin dabba da kafiri? Dabba ba ta da kima, tana daga cikin kaskantacciyar halitta da Allah subhanahu wataala ya a bayan ƙasa, ga kuma kafirai, to wane ne ya fi wani daraja? Lura da cewa Allah yana cewa walaqad karramna bani adam, duk wani ɗan adam Allah ya girmama shi kuma ya karrama shi. To a nan kuma an ce wanda suka kafirce su ne mafi sharrin halitta. To kenan kafirai sun fi dabbobi ko dabbobi sun fi kafirai? A nan wurin malamai sai suka ce ai a cikin Alkur'ani gaba ɗaya yana nuna cewa wato dabba ta fi kafiri, saboda ayoyi da dama sun yi bayani cewa akwai dabbobi da dama wanda suka yadda da Allah kuma suke risinawa, suke yin al'amura wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da shi. Amma wanda ya kafirce na daga ɗan adam, su kuma sun bijire ma Allah gaba ɗaya. Daga ciki Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah subhanahu wataala yake cewa babu wani abu a ban ƙasa face yana tasbihi, yana gode ma Allah, amma ku ne ba kwa sanin wa me suke cewa. Kaga kenan a nan wurin dabba tana yi, mutum ya wato tsirrai suna yi, bishiya suna yi da sauransu. Kawai dan adam shi bai sanya suke wannan ibada ba. Kuma Allah yana cewa ula'ika kal an'ami, sai ya ce balhum adall. Ya siffanta kafirai ya ce sun yi daidai da wato al'an'am, dabbobi, sai kuma ya ce balhum adall, bal ma sun fi dabbobi bacewa. Saboda dabbobi Allah subhanahu wataala bai ɗaura musu nauyi ba. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Duk wani abu na duniya Allah subhanahu wataala bai ɗaura mai bauta ba da alkawarin cewa zai bauta ma Allah, sai dan adam kawai da shi da aljanu. Saboda haka su kafircin su ko kuma rashin ibada da dabbobi ke yi, suna yi ne a matsayin Allah bai ɗaura musu ba, dama ba a ce su yi sallah ba, saboda haka dan ba su yi ba, ba su yi laifi ba. Amma kafiri Allah ya umurce shi yaƙi, wannan yasa kafirci ya fi dabbanci illa. Saboda kafiri daga cikinsu kuma akwai wanda sun ma san abin da Allah ɗin ya ce a yi, amma kuma wato ba su yi amfani da wannan sani da suke da shi ba. Shi yasa aka sa ma Yahudawa ad-dallin, aka sa ma Nasara, aka sa ma Yahudawa al-maghdubi alaihim, aka sa ma Nasara ad-dallin.
Haka kuma daga cikin abin da Allah ya bambanta ɗan adam da dabba da shi, shine dabba ba ta da hankali, ɗan adam kuma yana da hankali. To saboda haka shi wanda ke da hankali ya riga ya san cewa babu wanda ke yin, wato babu wanda ke gudanar da al'amura na duniya in ba Allah ba. Idan ka tambayi kafiri ka ce mai waye yake yin ruwa, ba zai ce maka wani ba ne ke yi, sai dai ya shiru in baya so ya ce Allah ne. In aka tambaye shi waye ke fito da rana daga gabas ta faɗi ta yamma, wane ne? Zai ce maka akwai mai yi. In ka tambaye shi ka matsa mai ka ce wane ne, sai ya fara tunani. Wani lokaci wani ya ce ai kawai wato yanayi ne ke yi, kamar yadda suke cewa wato yanayi shi ke gudanar da komi, kamar yadda suke cewa nature, wato yanayi ne ke sa abin. Ita kuma dabba dama bata sani ba, Allah bai bata wannan kwakwalwan da za ta bambance cewa rana ta fito ta faɗi ba. Allah bai bata wato kwakwalwan da za ta fahimci cewa hadari Allah ke kawo shi, shi ke saukar da ruwa, shi ke ba da lafiya, shi ke ba da cuta. Duk dabba bata san wannan ba. Shi yasa ɗan adam ya fi zama sharrul bariya akan abin da ya shafi dabba. Shi yasa saboda sharrin ɗan adam, wani lokaci in Allah ya jarrabu mutane da abin da ya shafi fari ko talauci ko abin da ya shafi tsoro, sai ka ga dabbobi suna kuka suna komawa da Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ji tausayin mutane sai ya sauko da ruwa saboda tausayin wannan dabbobin. Amma in dan ta ɗan adam ne, Allah subhanahu wataala ba zai mai wannan ruwan saman ba. To amma saboda wato dabbobi da suke rayuwa a cikin mutane, shi yasa sai Allah yake tausaya ma mutane, da masu shirka da wanda suke bauta ma Allah da wanda suke haɗa Allah da wani, duka sai Allah ya haɗa su, ya ba su ruwan sama, ya ba su lafiya, ya ba su kuɗi, ya ba su duk abin da suke so, saboda tausayawa da Allah ke yi na wa'innan mutanen masu imani da kuma dabbobi wanda ba su ji ba su gani ba. Wannan shine dalilin da yasa dabba ta fi kafiri wato matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya zo a cikin hadisai, a ranar tashin alkiyama idan aka zo hisabi, dabbobi za a zo a tattara su. Manzon Allah yake cewa dabban da take da ƙaho ta cutar da wanda ba ta da ƙaho, Allah zai sa ita wanda ba ta da ƙaho ɗin a yi mata ƙaho a lokacin tarama. Idan tarama sai a maida su su zama ƙasa gaba ɗaya. Wannan shine hisabin da za a yi ma dabbobi. Amma ɗan adam saboda yana da hankali, an turo mai manzanni da sauransu, babu bukatan a ce wato an mai da shi ƙasa a wannan lokacin, sai Allah ya sakan kama kowa da abin da ya aikata na aikin alkhairi ko na sharri. Wannan shine abin da ya sa wato ɗan adam yake cikin haɗari a ranar tashin alkiyama, saboda Allah ya ba shi hankali, ya turo mai manzo, ya ba shi komi da zai iya bambance tsakanin gaskiya da ɓata. Shi yasa suka zama sharrul bariya. Duk wani abu da Allah ya halitta, duk munin shi a duniya, to bai kai kafiri ba. Shi yasa Allah yake cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl, wato shirka da Allah subhanahu wataala ya fi har yaƙe-yaƙe da mutuwa da kisan kai da duk wani abu da ake na laifuka a duniya, duka bai kai girman shirka ba, bai kai girman a kafirce ma Allah subhanahu wataala ba. Haka kuma duk wanda ya imani, to shi ma yana cikin mafi alherin mutane. Da wannan ayan wasu daga cikin malamai suke cewa khairul bariya a nan wurin da aka ce, suka ce ɗan adam wanda ya kasance mai imani ya fi mala'ika a wurin Allah, saboda an ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariya. Wasu malamai suka ce salihan bayi na mutane da annabawa sun fi mala'iku a wurin Allah subhanahu wataala, saboda su an jarrabe su, ɗan adam an jarrabe shi, an koya mai abubuwa guda biyu, an nuna mai kafirci, an nuna mai gaskiya, an nuna mai kaza, aka turo shi da kuma sha'awa da wasu abubuwa wanda za su iya yaudaran shi ya sa ya saba ma Allah. Saboda haka duk wanda ya imani, to a nan wurin yana da bambanci, yana da kusanci da Allah sama da kusancin da mala'iku ke da shi. Suka ce su mala'iku ba a ce musu su yi kaza ba, ba a turo su a duniya an jarrabe su da abubuwa na sha'awa ba, kawai su an halicce su ne akan kawai su bauta ma Allah, ba su san sabo ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka ko tsakanin mutane ne guda biyu, wannan ka ɗauko kuɗi ka bashi amana, ka ce ya riƙe maka wannan amanan, ya riƙe wannan amanan, sai wannan kuma shi baka bashi ajiya ba, baka bashi komi ba, ya riƙe amana bai saci komi ba, amma baka bashi wannan kuɗi wanda zaka jarrabe shi da shi ba, wanda ka bashi wannan ajiya ya riƙe amanan, to ya fi wannan, saboda shi wannan ba a jarraba shi ba, ba a sanya zai yi ba inda an bashi. Da wannan wasu malamai suka ce salihan bayi sun fi mala'iku a wurin Allah subhanahu wataala. Wasu malamai kuma suka ce a'a, mala'iku sun fi wato ɗan adam a wurin Allah subhanahu wataala. Amma duka dai duk inda aka je aka dawo, wato kowane ne ma ya fi, duka dai mutane ne wanda suka kasance halittu ne wanda suka kasance Allah ya zaɓe su kuma ya yarda da su, da mala'ikun da kuma salihan bayi na mutane da sauransu.
Jaza'uhum inda rabbihim, Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, sakamakonsu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala jannatu adinin, ita ce gida ta aljanna. Jannatu adinin tajri min tahtiha al-anhar, ita ce gidan aljanna wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin ita wannan aljanna. Khalidina fiha, za su tabbata a cikin wannan aljanna abada, har abada, babu fita a cikin wannan aljanna. Radiyallahu anhum, Allah subhanahu wata'ala ya yadda da su waɗannan mutane wanda suka yi imani, wa radu anhu, kuma shi ma Allah subhanahu wata'ala ya yadda da su. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da Allah subhanahu wata'ala. Zalika liman khashiya rabba, wannan romo da wannan sakamako na wanda ya ji tsoron Allah ne Ubangiji, wanda ya ji tsoron Ubangijinsa Allah subhanahu wata'ala. A nan wurin a cikin ayoyi ko surori da muka karanto a farko suna daga cikin wurare na farko-farko ko na ƙarshe idan ka faro lissafi daga sama inda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan aljanna da sifofinta. Aljanna ta zo a cikin Alkur'ani da sunaye daban-daban, kuma ta zo da sifofi a cikin Alkur'ani da sunaye daban-daban. Daga cikin sunayen aljanna a cikin Alkur'ani akwai alhusna, wato abin da ya fi kowanne kyau. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata Allah zai ba su abin da ya fi komi kyau. Suka ce alhusna a nan wurin ita ce aljanna. Daga ciki akwai jannatu adinin, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya, jannatu adinin tajri min tahtiha al-anhar. Daga ciki akwai jannatun na'im. Allah subhanahu wataala yana cewa wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ko kuma innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati khalidina fiha, ulaika ashabul jannati khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an. Jannatun na'im, akwai jannatu, akwai darul muttaqin, wala ni'ma darul muttaqin, wala ni'ma darul muttaqin, wato gidan mutanen da suka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Akwai irin su jannatul firdaus, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Daga ciki akwai jannatul khuldi, qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida al muttaqun. Akwai al ghurfa, wato dakuna, wa hum fil ghurfati aminun. Ya zo daga cikin ayoyi suna magana akan al-ghurfa mufrad ko kuma al-ghurfat, kamar yadda ya zo wa hum fil ghurfati aminun da wa hum fil ghurfati aminun. Daga cikin sunayen aljanna akwai daral maqama, allazi ahallana daral muqamati la yamassu, allazi ahallana daral muqamati la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Daga cikin sunayen aljanna akwai darul qarar, darul qarar wato gidan da za a tabbata a cikin gidan aljanna kenan, gida matabbata. Aljanna da magana akan aljanna a cikin Alkur'ani, wato surori da yawa sun zo suna siffanta aljanna da abubuwa na tagomashi da jin daɗi da muminai za su samu a cikin gidan aljanna. Daga ciki akwai suratul Rahman. Allah subhanahu wataala yana cewa waliman khafa maqama rabbih jannatan, aljannu ne guda biyu, mudhammatan, fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, fihima aynani tajriyan, fihima min kulli fakihatin zawjan. Haka aka siffanta aljanna da abubuwan da ke cikinta, da wato abubuwa da dama da aka yi mutane alkawari wanda za su samu a cikin gidan aljanna. Akwai giya na gidan aljanna, tunda an haramta ta a duniya sai aka halatta ta a cikin gidan aljanna. Kuma ita giyan gidan aljanna ba ta bugar da mutum, ba ta sa mutum ciwon kai. La yusaddauna anha wa la yunzafun, ba a jin ciwon kai idan an sha giya a gidan aljanna. Ba irin giyan da ke bugar da mutum ba ne a gidan duniya. Mutum yana da mata adadi masu yawa a cikin aljanna wanda ba a san adadinsu ba, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka yi bayani. Haka kuma a cikin gidan aljanna ba a tsufa kuma ba a kankancewa. Mutum zai tsaya cikin ƙarfin shi da samartakansa da sauran shi. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, wato idan aka mai da mutum, aka sa mutum a cikin gidan aljanna, kawai zai zo kawai ya narke ne, saboda ƙarfin jikinka bai kai ƙarfin da zai iya ɗaukan daɗin da ke cikin gidan aljanna ba. Sai an ƙara mai da mutum ƙato, an ƙara mai sabuwar halitta. Manzon Allah yake cewa tsakanin kafaɗa da wuyan ɗan aljanna sai doki ya hau ya tafiyan shekara 70,000. Girman da za a sa mutum ya yi saboda ya mori gidan aljanna ya ji daɗi sosai. Saboda in aka bar mutum ɗan ƙarami haka sai ya shiga ma ya rasa yadda zai yi da daɗin.
Ko kuma kana cin abinci kawai cikin ɗan ƙaramin ciki da mutum ke shi kawai sai ya ji ya cika ko kuma ya fashe da sauransu. Saboda haka gidan aljanna haka za a mai da mutum ya koma ƙatoto gashi nan kawai saboda ya ji daɗi ya more yadda yake so. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin gidan aljanna ba a tsufa. Kamar yadda wata mata ta zo wurin manzon Allah take roƙon manzon Allah take ce mai kai min addu'a Allah ya sa ni a cikin gidan aljanna. Ya kalle ta ya ce kash, sai dai irin ku ba za su shiga aljanna ba. Sai ta fashe da kuka. Manzon Allah ya ce mata a abin da nake nufi ina nufin da irin wannan tsufan da wannan komaɗan da ke jikinki da wannan wato karyayyen kafa da kike da shi da ɗingishin nan da kike yi ba za ki shiga aljanna haka ba. A shiga aljanna babu tsoho, babu mai ɗingishi, babu mai kaza, kowa mai ƙarfi ne da sauransu. Sai ta fashe da dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mata cewa wato idan an shiga aljanna ƙera mutum ake yi a sake mai halitta ya koma wani irin mutum daban da sauransu. Shine jannatu adni, gidan aljanna inda za a wato tabbata a more a cikin wannan gida. A ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani kuma yake cewa wato za a samu wani irin abubuwa na morewa na kishingida, alal ara'iki muttaki'un, za a rinka kishingida a cikin wasu abubuwa haka na morewa a cikin gidan aljanna. A taƙaice dai da manzon Allah ya fara sufanta aljanna sai kawai ya tsaya akan wasu kalmomi guda uku, yake cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Manzon Allah ya takaita mana labari akan aljanna, yace a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, abin da ido bai taba gani ba. Shi yasa idan aka shigar da mutane cikin gidan aljanna za su ga an kawo musu wani abu wanda ke kama da gidan duniya. Malamai da sahabbai suke cewa abin da ake nufi wa utubihi mutashabiha ana nufin kawai yayi kama ne a ɓangaren suna, amma ɓangaren abin da ya shafi wato ɗanɗano da abin da ya shafi yanayin nagartan shi ba ɗaya ba ne. Za ka ga mangwaro a cikin gidan aljanna kawai suna ne ya haɗa su, amma mangwaron gidan aljanna ba irin wanda ke gidan duniya ba ne. Sunayen ne kawai saboda a tuna maka ka san cewa ka san wani abu mai wannan sunan a baya a cikin duniya, sai aka sa musu irin waɗannan sunayen. Akwai kifi a gidan aljanna, akwai abin da ya shafi hanta a gidan aljanna. Kamar yadda Abdullahi bin Salam a cikin hadisin Bukhari ya zo ya tambayi manzon Allah kafin ya musulunta, yake ce mai zan maka wasu tambayoyi guda uku, idan ka bani amsa akan su to zan musulunta. Sai yake ce manzon Allah menene abu na farko da 'yan aljanna za su fara ci idan sun shiga gidan aljanna? Manzon Allah ya ce ai wannan mai sauƙi ne. Ya ce wani hanta ne na wani irin kifi za a ɗauko a gasa ma 'yan aljanna da shi za a fara tarbansu, shine abun farko da za a fara ci. Abdullahi bin Salam ya kabbara ya ce wallahi haka yake a cikin attaura. Abinda muka karanta kenan a cikin attaura, wannan kifi, wannan hanta, wannan wato zuciya na wannan kifi shi za a gasa ma 'yan aljanna da shi za a fara musu karin kumallo, da shi za a fara karyawa a cikin gidan aljanna. So akwai abin da ido bai gani ba a cikin gidan aljanna. Abu na biyu, wala udhunun sami'at, akwai abubuwa a cikin aljanna wanda kunne bai taba jin labarinsu ba, kunne bai taba jin labarinsu ba. Babu wani abu, wato idan ka ga abin da ka taba jin sunan shi to akwai abin da ba a taba jin sunan shi a cikin aljanna ba, labarin shi ma ba a taba ji ba na jin daɗi. Wala khatara ala qalbi bashar, a cikin gidan aljanna akwai abubuwan da bai taba faɗowa a cikin zuciyar ɗan adam ba, saboda ita kanta zuciyar ɗan adam akwai wato iyaka da take iya yin tunani. Duk abin da zuciyanka zai iya tunani Allah ya yarda ne kai wannan tunanin, amma abubuwan da ke cikin aljanna zuciyanka ma ba zai iya tunano shi ba. Idan ka yi tunanin jirgi ko ka yi tunanin mutum ya tashi ya ta sufa a sama ba tare da wani fiffike ko wani abu ba, ko ka yi tunanin mutum wato a ce kawai yanzu ya buɗe ido kawai ya gan shi a maka, duk irin wa'annan abubuwan da kake tunani a aljanna akwai abin da baka yi tunani ba. Wato duk abin da ɗan adam zai iya tunanowa a abin nan, to aljanna akwai abin da baka yi tunani ba. Za ka iya zuwa wato a cikin aljanna ka ce ni ba abin da nike so sai dai kawai a zo a samun episode, a kawo mun fina-finai na gidan duniya, ina so in ga tun lokacin da aka halicci annabi Adam da lokacin da shaidan ya bijire da lokacin da aka fito da annabi Adam, kai ta kallo episode episode ka zo har ƙarshen duniya. Shine wa fiha ma tashtahihi al-anfusu. Idan mutum ya ce wannan yake so a gidan aljanna to akwai shi. In dai ka ce shi kake so to akwai shi. In ka so kana so ka san labarin da abin da ya faru a duniya da san da wani barawo ya min sata, ya aka ya zo ya wannan satan, ya aka ya gudu, duk zaka gani a gidan aljanna.
Idan kana so ka ga lokacin da aka yi kaza, duk wani abu da ake ce wai shi sirri na duniya, to in kana so ka san shi a gidan aljanna, za ka zauna kana kishin gide, za ka yi ta ganin shi. Shine wa fiha ma tashahil anfus. Abun kuma da baka tuno ba, baka san shi ba, kaman Allah, ba za ka taɓa iya suranta Allah ba, baka san Allah ba. A ranar tashin alkiyama a cikin aljanna, Allah zai zo ya tambayi mutanen gidan aljanna, a ce me ya rage cikin abin da na yi muku alkawari, me ya rage ba ku gani ba? Kowa sai ya ta tunani, ya ta tunani, ya ta tunani, ya ce ya Allah, ba wani abu, duk abin da muke so mun samu, duk abin da ya kamata a ce mun gani na jin daɗin aljanna wallahi mun gan shi. Allah ya ce akwai wani abu guda ɗaya da ba ku gan shi ba, shi kuma ya fi komi kyau, ya fi komi daɗi. ‘Yan aljanna sai su ce meye wannan kuma Allah? Sai Allah ya ce shine zati na. Sai Allah ya bayyana, sai su gan shi a gidan aljanna. Shine lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wato ziyada ɗin nan shine an-nazaru ila wajhi Allahil karim, wato ka kalli Allah a cikin aljanna, babu abin da ya kai shi daɗi a cikin rayuwar aljanna gaba ɗayanta. Allah ya shigar da mu. Wato abubuwan suna da yawa sosai na gidan aljanna. Aka fara wato tattauna akan aljanna, sai aka yi kwanaki ana tattaunawa akan jin daɗin aljanna. To amma kamar yadda annabi ya takaita mana labari, ya ce kawai duk abin da ka ji a cikin kunnenka to akwai shi, duk abin da kake so ka gani akwai shi, abin da bai zo zuciyanka ba akwai shi. Shikenan an gama labarin aljanna a cikin jumloli guda uku. Allah ya sa mu dace. Za mu takaita a nan insha Allah, zuwa gobe sai mu daura daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan akwai tambaya sai a yi, idan babu kuma sai mu tashi insha Allah. Na'am. Eh. Sun kasance mene? A sallansu? Yawwa. A mala yana tambaya ya ce al'ummun da suka gabata ya suke yin sallansu, da wani irin karatu suke sallan? Abin da ya tabbata ko kuma abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani shine suna yin sallah. To amma suna da bambanci tsakanin sallar su da namu. Daga cikin bambance-bambancen, wasu an faɗa mana, wasu ba a faɗa mana ba. Wanda aka faɗa mana sai mu ƙarar, sai mu ba da labarin shi. Wanda ba a faɗa mana ba sai mu bar mu Allah. Daga cikin abin da aka faɗa mana akwai a daren da aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Isra'i a sama ta shida, da ya samu Annabi Musa. Ya gama sallama da Annabi Musa, ya je sama ta bakwai ya samu Annabi Ibrahim. Da ya tafi can sama sai ya je ya karɓo sallah. A lokacin sai aka ba shi sallah 50 a rana. Ya juyo ya zo, Annabi Ibrahim bai ce mai komi ba a sama ta bakwai. Sai ya zo sama ta shida, sai Annabi Musa ya ce nawa aka baka? Ya ce sallah 50. Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce ni ma an bani salloli masu yawa, kuma na san wahalan da na sha da Banu Isra'ila akan su riƙe waɗannan sallolin. Al'ummanka ba su kai Banu Isra'ila ƙarfi ba, ba su kai su halitta mai ƙarfi ba. Ka koma ka ce don Allah a rage maka, ba za ka iya ba. Annabi ya koma, ya je aka rage 10, ya dawo da 40. Annabi Musa ya ce al'ummarka ba za ta iya ba, ka koma. Ya koma, ta dawo 30. Annabi Musa ya ce ka koma, al'ummarka ba za ta iya ba. Ya koma, ta dawo 20. Aka ce ya ƙara komawa, ta dawo 10. Ya koma, ta dawo 5. Annabi Musa ya ce ka ƙara komawa, 5 ɗin nan ta ya ma al'ummanka yawa. Annabi ya ce gaskiya na ji kunya, har so wajen nawa ina komawa, ba zan iya komawa ba, yanzu na yi sallama, ba zan koma ba. To a wannan juz'iyya na wannan hadisin sai muke fahimtar cewa sallan da mutanen Annabi Musa suke yi tafi sallah 5 a rana, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Kaga bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu ba a yi mana bayanin abu na biyu, sun kasance suna kallon Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Shi yasa lokacin da annabi ya zo Madina ya ɗauki wata 16 zuwa 17 yana sallah yana kallon Baitul Maqdis. Daga baya Yahudawa suna ta murna, suna ta murna, suna cewa yana kallon alƙiblan mu. Daga baya sai aka yi aya ta sauka ta ce ya koma ya rinka kallon Ka'aba. Kaga bambanci na biyu, wato alƙiblan su ta bambanta da namu, saboda Yahudawa a lokacin suna ta murna saboda an kalli alƙiblan da suke kallo su da Annabi Musa.
Saboda haka akwai bambance-bambance da yawa, adadin sallan da bambanci, adadin rakawo'in da bambanci, alƙiblan da bambanci, amma wato ɗaiɗaikun abubuwan Allah subhanahu wataala ko annabi a cikin hadisai bai mana bayani ba. Saboda haka ba za mu iya sani ba, sai wanda kawai za mu iya fahimta daga cikin nassoshi kamar wanda na faɗa yanzu. Amma dai akwai bambance-bambance da yawa, akwai bambance-bambance da yawa. Me suke karantawa a cikin sallar su Allahu a'lam. At-taura suke karantawa, a'a tasbihi suke yi, a'a me suke karantawa, Allahu a'lam, ba a ba mu labari ba. Saboda haka dole mu tsaya a nan wurin. Amma dai abin da muke da yaƙini akan shi shine an umurce su da su yi sallah kuma sun yi sallah. Annabi Musa yana sallah, annabi Adam yana sallah, annabi Isa, annabi Ismail, duka waɗannan annabawan suna sallah. Amma ya sallan su take, tana da bambanci da namu, ba ta da bambanci, ko iri ɗaya ne, suna da kamanceceniya? Wannan shine abubuwa ɗaiɗaiku wanda ba a faɗa mana gaba ɗayansu ba, amma dai an faɗa mana wasu daga cikinsu. Wannan shine abin da ya sauwaka. Allah ya sa mu dace. Na'am. Za a iya? Eh. Na'am. Eh. Ƙarin bayani? Yawwa. Abin da ya faru, salatul ghaib ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qumu wa sallu ala akhikum ashama. Yana magana akan wato Najashi, ya ce ku tashi mai ma dan uwanku sallah. A lokacin da ya ma Najashi sallah, a lokacin sahabbai suka san ashe Najashi yayi imani, ba wanda ya sani cikin mutanensa har ya rasu. Kuma da ya rasu din sai suka yi mai mu'amala irin na Kiristanci a lokacin, ba su san cewa ya musulunta ba. Sai Allah ya ma annabi wahayi akan cewa ya musulunta, ya yi imani da Allah, saboda haka kai mai sallah. Da wannan malamai suka ce idan musulmi ya mutu a wani wuri wanda ba a san ya aka ya mutu ba, ko kuma ba a samu ma an samu gawan shi ba, to za a yi mai salatul ghaib, wato za a yi mai sallah na wanda ba a gani ba. To a nan wurin sai suka samu saɓani akan wani mutumi da ya rasu, wani mutumi da ya rasu aka yi mai sallah, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara yi mai sallah. Akan shin idan mutum ya mutu a wani gari aka yi mai sallah, za a iya ƙara mai sallah ko sallah ɗaya ta wadata? Galibin malamai sun tafi akan cewa ana salatul ghaib ne akan wanda ba a yi masalla kwata-kwata ba. Amma wanda aka samu tabbacin an mai sallah, ko musulmi uku ne ko mutum biyar ne suka yi mai sallah, to ba buƙatan a ƙara maimaitawa. Amma idan an maimaita ba laifi ba ne, saboda akwai wani mutumi a cikin sahabban manzan Allah, ya kasance mutum ne haka wanda bai da kima sosai, yana sharan masallaci, sai mutumin ya rasu. Da ya rasu sai sahabbai ba su faɗa ma manzan Allah ba, suna tunanin ko gajiya ko kuma yanayi na yammaci, saboda an rawaito cewa ya rasu ne kamar dab da faɗuwar rana. Sai ba a yi ma manzan Allah magana ba, sai suka je suka yi mai wannan mutumi sallah, suka yi mai wanka, suka yi mai sallah, sai aka je aka birne shi. Manzan Allah da ya tashi washe gari sai bai ga mutumin ba. Mutumin ya kasance lokaci bayan lokaci yana sharan masallaci ana ganin shi. Sai manzan Allah ya ce ina wannan mutumi? Sai aka ce ai ya rasu, ya yi rashin lafiya. Manzan Allah ya yi faɗa ya ce me yasa ba a yi mun magana ba? Suka ce ai mun yi shiru ne saboda kan mu takura maka da sauransu. Sai manzan Allah ya ce mu je ku nuna min kabarin shi. Aka je aka nuna manzan Allah kabarin shi, yayi mai sallah. Da wannan malamai suka ce idan mutum ya mutu za a iya mai sallah sama da so ɗaya, saboda wani dalili irin wannan, ko kuma wani dalili ya mutu a gari na kafirai, watakila mutum uku suka yi mai sallah, alhalin yana da yan uwa da abokan arziki a garinsu, sai mutane su taru. Ko dan falalan hadisin da manzo Allah yake cewa idan mutum 40 suka nema ma mutum rahama, to ana sa ran Allah zai mai rahama. Suka ce babu laifi a ƙara mai sallah ko da ko an yi wannan sallan. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i da da yawa daga cikin Shafi'iyya, suna yin sallan wato salatul ghaib ko da ko an taba ma mutum sallah, ko da an ma mutum sallah. Amma dai a hadisan duka biyu sun faru a lokacin manzon Allah, ya ma mutumin da aka yi masalla kuma ya ma Najashi sallah, shi kuma ba a yi mai sallah a garinsu ba. Wannan shine a taƙaice. Akwai wani tambayan? To bismillah.
Ni bambancin da Yahudu da Nasara duka littattafai, amma sai na ji kamar dukansu kuma kowanne a cikinsu ya zaɓi ya ce ɗan Allah ne.
Na'am. Eh.
Amma sai aka zaɓi kuma wasu aka yarda cewa kamar su nasu babu mushkila kamar su Nasara.
Eh.
Kuma ana iya auren su dukansu.
Yawwa, idan aka ce ahlul kitab a cikin Qur'ani, Ko kuma a cikin hadisi, ana nufin Yahudawa ne dama da Nasara a tare. Duk sanda aka ci ahlul kitab, su biyu ake nufi. Su biyun ne aka halatta mutum ya ci yankansu, su biyun ne aka halatta wato mutum ya auri matansu. Sai dai kuma idan ka zo ka kalli abin a ƙasa, za ka ga wato shirka da ɓanna da ke cikin Yahudanci ya fi wanda ke cikin addinin Nasara. Wannan kawai shine ɗan bambancin da ke ciki. Addinin Nasara suna da ɓanna da yawa, to amma galibinsu sun fi shiga addinin Musulunci. Shine latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda, su suka fi adawa Yahudawa, wallazina ashraku, wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Su Nasara sun dan fi wato sauƙin adawa da Musulunci, adawa su ba ta da yawa. Kuma hakan ya samo asali ne tun daga alaƙa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabin da ke bin shi. Shi kuma Annabi Musa shi yana da nisa tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Salman al-Farisi yake cewa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 600 ne, kaga babu nisa sosai. To wannan yasa addinan sun ɗan yi kusa da juna, kuma an samu abubuwa da yawa wanda suka yi kama da juna, wanda suka samu wato ittifaki wurin fahimta tsakanin Nasara da Musulmai. Amma Yahudawa, bambancin da ke tsakaninsu da abin da ya shafi addinin Musulunci, bambancin yana da yawa sosai sosai. So shi yasa suke da ɗan bambanci. Saboda haka ko a aure ne, da mutum ya auri mace ba Yahudiya kwamma ya auri ba Nasariya, saboda ba Yahudiya musulintanta ya fi wahala akan ba Nasariya. Da wannan ne wata rana manzon Allah yake cewa da mutum 10 cikin Yahudawa za su yi imani da ni, ya ce da gaba ɗaya Yahudawa sun imani da ni. Lau amana bi ashratun min al-yahud la amana bi al-yahud. Saboda Yahudawa suna da ƙarancin karɓar musulunci, suna da ƙarancin yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma daga cikin bambance-bambancen, su Nasara ɓacewa suka yi, an musu wani wato an musu wani kamar ka ce wani nau'i ne na 419, aka canja abubuwa. Galibin abubuwan da suke akan bata ne. Su kuma Yahudawa galibin abin da suke akan sani ne. Shi yasa aka sa musu maghdubi alaihim, su kuma wannan aka sa musu ad-dallin. Su Nasara abin da ya faru da su shine wato shugabanninsu su suka dan caccanza abubuwa, shine ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaban min dunillah. Da suka caccanza abubuwan sai suka batar da su. Amma galibin su idan suka ji gaskiya aka yi musu bayanin yadda al'amura suke, to suna yadda. Yanzu ko mas'alan abin da ya shafi mutuwan Annabi Isa, shin Annabi Isa ya mutu ko Allah ya ɗauke shi ne zuwa sama? Idan Allah subhanahu wata'ala ya kashe shi, to a ina ya kashe shi, kuma ina yake, kuma ina sauran mutanen da suke abin nan da sauransu? To kaga Qur'ani ya faɗa a fili cewa Annabi Isa bai mutu ba, bar rafa'ahu Allahu ilaihi, da Allah ya ɗauke shi sai ya wurgo kamannin shi akan wani mutumi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ke rudar da Nasara, wannan wato jarabawa da suka samu na rudani da suka samu akan Annabi Isa. So shi yasa da yawansu idan aka zaunar da su aka yi musu bayani ko kan wato mahaifiyan Annabi Isa, idan ka zauna da Banasare ka tattauna da shi, za ka yi mamakin yadda za a yi kwakwalwan shi za ta rinka kama abubuwa da dama. Shi yasa Albaƙillani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addini wanda ya mutu a shekara ta 400 da wani abu, yana daga cikin mutane masu ƙwaƙwalwa ta masifa, ya iya musu, ya iya tattaunawa. A lokacin shugaban musulunci a wannan lokacin ya aika shi ya je ya tattauna da wasu Nasara. Yana zuwa zai tattauna da waɗannan Nasaran, aka gayyato manya-manyan wato shugabannin Nasara, manya-manyan fafaroma fafaroma da suke da shi, akan su zo su tattauna da wannan malamin. Suna zuwa sai suka tambaye shi, suka ce mai, ku annabin naku ma da matar shi ta yi zina? Suna so su yi magana da abin da 'yan Shi'a ke magana akan Aisha. Sai Imamul Baƙillani ya ce to shi abin da ya sani, akwai wasu mata guda biyu wanda tsarkakakkun mata ne kuma masu kima a wurin Allah. Ɗaya daga cikinsu, dukansu su biyun an zarge su da zina. Ɗaya ta haihu kuma ba ta da miji, an zarge ta da zina kuma ta haihu kuma ba miji. Ɗaya kuma an zarge ta da zina, ba ta haihu ba kuma tana da miji. Ya ce a ganinku wace ce a nan wurin ya kamata a tuhuma sosai? Sai hankalin Nasarawa dukkansu hankalinsu ya tashi, saboda ita dai Maryam ba ta da miji kuma an zarge ta da zina kuma ta haihu.
Sai hankalinsu ya tashi a lokacin taron ya tashi, wasu da yawa daga cikin suka musulunta. Ya ce mu kuma a wurinmu Maryam mata ce wanda Allah bai taɓa yin irinta a duniya ba. Ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Yace mu a wurin mu babu kaman Maryam a addinin musulunci. Ba mu yadda mazinaciya ba ce, kuma ba mu yadda cewa wannan ɗan nata ɗan zina ba ne. Amma ku yanzu kuna tuhuman wata mata mai miji, wacce take da miji ita ce bai kamata ta yi zina ba, kuma bacin ma tana da mijin kuma ba ta haihu ba, amma wannan ba ta da miji kuma gashi ta haihu, kuma ba ku yi imani da ita ba. A lokacin da yawa daga cikin abin nan, a lokacin wannan tattaunawan ya kare, aka tashi rabin waɗannan wanda suka zo taron suka shiga musulunci saboda wannan fasaha da hikima da Allah ya ba wannan mutum. Saboda haka zaka ga wato qadiyya ƙwaya ɗayan ka ɗauka ta nasaranci ya isa ka ƙaran ma da nasara dalilin su. In ka ɗauki duk inda ake drawing ɗin wato mahaifiyan Annabi Isa, za ga an yi ta da hijabi. Ba za a taɓa yin ta ba hijabi ba. Ina ta samo hijabi? Ina ta samo hijabi misali da sauransu. So abubuwa da yawa, shi yasa wanda Allah subhanahu wataala ya zaba daga ciki suna yin imani, su karɓi musulunci, su bar abin da suke yi na abin nan, kamar yadda ya faru da Salman al-Farisi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Suna da yawa daga cikin sahabbai wanda suka zo suka musulunta. Abin nan babu lokaci balle a faɗaɗa bayani, za mu takaita a nan insha Allah. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.